Kuma a cikin Suratun Nur Allah ya saukar da ayoyi guda 10 lokacin da aka wa Nana Aisha mata Annabi ƙarya, aka tuhume ta da zina da wani sahabi Safwan. Sannan Allah ya faɗi cewa duk mutumin da ya zo da labari wanda yake taɓa mutuncin wani ya kasa kawo shaidu, to za a yi masa abu uku. Za a yi masa bulala 80, za a mai da shi fasiki, sannan za a daina karɓar, za a daina bashi duk wani mukami a cikin gwamnati. Ya ce wane yana zina, ba hujja, wane yana luwaɗi, ba hujja, wane kaza ne, ya kasa kawo hujja, to sai a ce kawo hujja. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda. Wanda ya ce wane yayi kaza ya kasa kawo shaidu, musamman tuhuma da zina ko luwaɗi ko maɗigo ko waye, ya kasa kawo hujja, to Allah ya ce ai masa bulala 80 ko fasiki ne. Me ma'anan fasiki? Ba zai ba da aure ba, ba zai zama waliyin yarsa ba, ba zai wa mutane limanci ba a wata mazhabar, ba zai tsaya ya ba da shaida a kotu ba, za a nemi shaidarsa ba, in ya ga wata ba za a karɓa ba. Ta ce shi ne fa wanda ya taɓa yi wa wani sharrin na aka bulala 80. Ce a shi ne, ya ce kai rabu da shi, ƙarya yake, bai ga watan ba ma. Ko aka ce shi ya zo yake neman aure, aka ce wa to na mutumin nan da aka taɓa masa bulala 80 yana mutu, kai rabu da shi, ba zan ba shi ba. Ko aka zo aka ce waye kai, ce ni ne waliyinta. Waliyin wa? Wannan kai zaka ba da ita? Eh. Kai ne wa? Ce kai na fasa auren. Ma'ana a nisanta mutane masu cin mutuncin mutane, masu shiga haƙƙin mutane, su yi musu sharri, su yi musu ƙage, su ƙirƙiri labaran ƙarya su yaɗa. Musamman yanzu da Allah ya kawo mana social media ɗin nan, sai ga mutum ya shiga ɗaki ya ƙera labari, ba a yi ba, ba a ma yi kamarsa ba, sai ya ɗauko yaɗa. Ko ya kawo labarin da zai kawo tashin hankali, sai a yi mutuwa a wani guri, sai mutum ya zo ya ce a Kano aka ko akan hanyar Zaria. Ko ya ɗauko wani ana yaƙi a wani guri, ya ɗauko hoton wani ma hoton ya fi shekara 5 da faruwa, ya zo ya saka shi a shafinsa ya ce ya faru. Ashe da mun bi shawarwarin nan na manzo Allah da an zauna lafiya, da an daina ƙage. Kuma duk wanda ya maka ƙage, kai shi shari'a ta nema ma haƙƙinka, ya zo ya tabbatar da abin ko ya je ƙaryata kansa. Sannan in kai wa mutum ƙage, kai masa sharri, ka ɓata masa suna, aka ce ka kawo hujja, ka rasa hujja kuma abin ya yaɗu, sai a ce ka je ka ƙaryata kanka. To matsalar shine ko ka ƙaryata kanka kuma mutane ba za su yaɗa ƙaryata kan naka yadda za su yaɗa labarin farko ba, saboda sharri ya fi saurin yaɗuwa, ya fi saurin shiga cikin jama'a. Wato za ku ga ashe Allah abin da yake so ya kare mutuncinmu, ya fa san muna laifin, kuma wallahi ya san ba sai da shaidu huɗu ba, ya san mun yi laifin, amma dan ya kare mana mutunci ya ce sai an kawo mutum huɗu. Wannan sahabin da muka yi magana kan ya rawaito wannan hadisin yana cikin wanda Sayyidina Umar ya taɓa masa bulala 80. Abin da ya faru, akwai mutumin da ake tuhuma da zina, sai aka ce an samu shaidu. Shaida na farko sai ya zo ya ci, aka ce me ka gani? Ya ce na zo na tarar da namiji a kan mace, gabansa a cikin gabanta. Ce to koma gefe. Na biyu ma ya zo ce ni ma abin da na gani kenan. Na uku ma ya ce ni ma abin da na gani kenan. Na huɗu ya ce ni ban gani ba, ban ga wani abacin wani abu, amma na ga wani namiji da mace a sama da ƙasa. Za ka ce shaida bata cika ba. Da haka ku waɗancan da kuka gani ku uku, aka yi musu bulala 80 80. So da Allah ya ce sai sun cika huɗu. Ashe ka ga wani abun ma kai tafiyarka, kai man nasiha, kai tafiyarka. Ca ba malai da girmanka da mutuncinka da darajarka, ai bai kamata ba. Da Allah ka a sake. To na gode. Kun ga mutumin nan ai wanda ya je ya gaya wa Sayyidina Umar ya ce na yi zina. Mai Umar ya ce masa? Ya gaya Abubakar ya ce na yi zina, ya ce an kama ka? Ya ce an ganka. Ya ce to ka jawo bakinka kai shiru.
Ka je ka yi istighfari, ka yi nadama, kakka saki. Sai ji bai gamsu ba, ya tafi gidan Umar, ya ce ga abin da na. Umar ya ce an kama ka? Yana na cikin Sahihul Bukhari. An kama ka? Ya ce a'a. An ganka? A'a. Ya ce to ka ja bakinka ka shiru, ka je ka yi istighfari, da Allah yana son ya tozarta ka sai a kama ka. Ka je ka yi istighfari. Bai gamsu ba, sai tafi wajen wani abokinsa, da kuma irin matasan nan ne yan zafin kai. Ya ce kawai je ka gaya annabi, wannan Abubakar da Umar kawai sun ɓoye maka ne. Me wani kai istighfari, ka yi zinar kuma kai wani istighfari. Sai kawai ya tinkari annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin masallaci a zaune, sai mutumin ya shigo, sai zo ya sallama. Annabi ya ce wa alaikumus salam. Sai ce ya Rasulullah, na yi zina. Sai annabi ya haka kamar bai ji ba, ya yi haka da kansa. Da ya ga annabi ba zai jiyo ba, sai ya tashi ya dawo ɓangaren ya zauna, ya ce zina na yi. Sai annabi ya kuma yin haka ya da nan, sai ya tashi ya zagayo, ya zo ya ce ya Rasulallah, na fa yi zina. Sai annabi ya dawo da kansa nan, sai ya ƙara zagayowa ya zo ya zauna a nan, ya ce na yi zina. To sannan annabi ya saurare shi, sai ce kana da hankali? Ya ce ina da hankali. Ya ce a'a, a tambayi danginsa da Allah akwai wanda ya san wannan. Aka ce kun taɓa saninsa da hauka? Suka ce a da hankalinsa ya Rasulullah. Ya ce to magana hauka ta kau. Kana shan kayan ƙwaya? Ya ce a'a. Annabi ya ce wani sa tashi ka shinshina mun shi. Aka tashi aka shinshina hancinsa, bakinsa, rigarsa, ko giya ta zuba, inda giyar da daman ka sha duk babbarar da ita ake a jiki. Ya ce a ya Rasulallah, ba alamar warin wani kayan maye a jikinsa. Sai annabi ya ce la'allaka gamasta, mai yiwa rungumar ta kai ka tattaɓa mata jiki? Ya ce mm. Ya ce mai yiwa kiss kai mata? Sai ce mm. Ya ce saduwa ne da ita yadda namiji yake saduwa da mace, saboda haka so nake lalle kai min haddi, lalle ni ai min haddi. Ba wanda ya kama shi. Abin da kake so kenan, haddi fa yana nufin mutuwa. Ya ce eh. Annabi ce ku tafi da shi, inda shi ya zaɓa kansa. Sahabbai suka tafi da shi, da aka fara jifansa sai ce a mai da ni, ya kubuce ya gudu. Aka bi shi da gudu ana a tare a tare a tare. Wani kawai mutum fa ya ɗauko kaya fa, kawai yana zuwa sai jibga masa kayan, ƙasusuwa ne na raƙumi, sai buga masa kawai sai ya faɗa a nan sai ya mutu. Shi sahabbai suka dawo suka ce ya Rasulallah, mutumin nan ya ce a dawo da shi. Ya ce me yasa ba ku dawo da shi ba? Me yasa ba ku dawo da shi ba? Ai ba kama shi aka yi ba. In ya dawo ya ce ya fasa ba ko ya janye. Sai annabi ya ce a bincika wa ya ba shi shawara ya zo ya faɗa. Sai aka ce wani abokinsa ne mai suna kaza. Sai annabi sai aka kira abokin, ya ce ya za ka kashe ɗan uwanka, kai masa mugunta ka kashe shi, maimakon ka rufa ma asiri, ka ba shi shawara, kai man nasiha, sai ka zo ka kawo shi inda zai zaɓi hukunci da kansa. Shine annabi ya ce duk wanda ya aikata saɓo, ba wanda ya gan shi, ba wanda ya kama shi, to ya je ya nadama, ya istighfari, ya tuba tsakaninsa da Allah, kai ya gaya wa kowa. Shi kuma wannan sahabi ne ya yi alwala ya taho masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Yasa ake so a dinga sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba, ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai ya sake ta. Kawai ya zo gaban annabi. Da mutane imani gare su. Zuciya Rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai? Ce wallahi kaji kaji na rungumi wata mata haka kawai, na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce kana da alwala? Sai je ka alwala. Ka aka alwala, aka zo aka yi sallah da shi. Yace to ka dinga zuwa sallar jam'i, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Ce a dinga sallar jam'i da kai, ka dinga zuwa sallah. Kun ga yadda annabi yake maganin matsaloli cikin hikima. Wani kuma shi kuma giya yake sha, sunansa Abdullahi Himar, ƙaƙƙarfan mutum ne lafiyayye. Idan kowa ana tafiya an ka gaji da ɗaukan kaya, sai ya ce lafta mun a baya na kai maka gida.
Sannan abin da ke kashi majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai zo ya ban dariya. Shi sai bai da hadisi ko ɗaya da aka rawaito da gare shi. Sai dai ya zo in an yi karatu an gaji, ya zo ya ta ba da dariya, ya ta barkwanci ana dariya. To shi sa Annabi yake son zuwansa majalisa. Wata rana sai je kasuwa ya tarar da wani yana sai da kayan marmari kwando guda. Sai ya ce, nawa wannan? Ya gaya masa kuɗin, sai ya ce, na siya, biyo ne da shi a baya. Aka biyo shi da shi a baya, sai ya zo ya sallama ya ce, ya Rasulallah, na siyo maka kayan marmari na kama. Annabi ya ce, to na gode, na gode, Allah saka da alheri. Sai ce, to kuma sai ka biya. Ya ce, ba ca kai ka kawo bai? Ce, i siya ne ba ni da kuɗi, kuma kai sai ka biya, ni sai in samu ladan siyan da ne. To wannan mutumin kullum ba zai zo makaranta ba sai ya je ya sha giya. Ta ka ci a zamanin Annabi aka sami giya? I. Kuma da mai shan giya? I. Da mai shan giya da giyar, ko musulmi, kuma baya fashin makaranta. Yana na a cikin Sahihul Bukhari. Kullum sai ya zo makaranta, kuma kullum sai ya shawo giya. Idan Annabi ya sa aka sunsuna bakin sa ya ji warin giya, sai ya ce, ku karyo min tsabga. In aka tsako masa sai ya bubbuga masa a baya, bubbuga masa a baya, shikenan sai a ce to shikenan, ya ci gaba da karatu. Wata rana sai wani sahabi, kun san wani shin ya ga kana sabo, maimakon ya tausaya maka kuma sai ya dinga jin haushinka. Kuma jin haushin mai sabo ba zai sa ya daina sabon ba. Kuma kai kake baka jin haushin kanka, kuma wani yana yi sai ka dinga jin haushinsa. Maimakon ka tausaya masa, kai man nasiha, ka ba shawara, ka tashi da daddare kai masa ma addu'a Allah ya raba shi da wannan musifar. Sai wannan sahabi ya ce, alaika la'anatullah, Allah ya tsine maka albarka, mamakin yadda kullun sai an kamo. Annabi ya ce, a'a, ban yadda wani ya tsine ma wani ba. La tu'in alaihi shaitan. Ai ka taimaka shaitan a kansa. Mu da muke so ya gyaru, kaga yana zuwa sallah, yana zuwa makaranta, musifa ce da fitina Allah ya dora masa, sai mu kore shi. Annabi ya ce, la tu'in alaihi shaitan, kada ka taimaka shaitan a kansa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Annabi ya ce, ko ka san yana son Allah, yana son Annabi? Kawai sai hawaye dinga zubo wa sahabin nan. Annabi ya bashi shaida duk da yana shan giyan nan, amma yana son Allah, yana son Annabi. Saboda haka addu'a za ka yi masa, ya faɗa musifa, Allah ya raba shi da ita. Ba farin ciki za ka yi ba, murna za ka yi ba, ba kyamarsa za ka yi, kai ka tsarkake kanka, kai kuma ka dinga jin daɗi akan musifa ta faɗa wani ba.